Tafsiri ma malaman tafsirin sun ce wai na iya, kuma fannin ma'arifa shi Ibrahim ya min shaidan na sani, amma sauran yan karatu dukan tattabawa ne. Alhamdulillah, shi Ibrahim na zama almajirinsa, na zama khadiminsa, na zama surukinsa, na auri 'ya'yansa har guda biyu, na auri wata tara su, na sake auren wata. Kuma babban abin da ya faɗa mini, ya taɓa ce mini, je ka ka faɗa duk abin da ka faɗa ni na faɗa. Izhab faqul kullama qultahu ana qultuhu. Wa ya bani takarda in je ƙasar Laraba in ba da ɗariƙa, in ba da tarbiyya. Alhamdulillah, Allah ya bani 'ya'ya, na gode wa Allah. Kuma a ciki wanda suka haddace Qur'ani ma sun kai wajen 70 da ko uku ne ko da huɗu, kuma su yawan su gaba ɗaya sun kai wajen ko kusan 80 ko fiye da 80, 80 da wani abu dai. Sirri na Alƙur'ani gaskiya ne. Da farko muna da asiri na Alƙur'ani wanda iyayenmu suka samu a Borno wajen bare-bare, da shi muke amfani na haddan Alƙur'ani. Amma lokacin da Shehu Ibrahim ya bayyana, ya ce ya roƙi Allah ya ba shi ƙaramin haddan Ƙur'ani, waltajalan hifza kitabikal karim karamati ila liqa'ikal azim. Sai ya zama shikenan an huta da nemo maganin karatun Alƙur'ani. Shehu ya riga ya roƙi Allah a haddace, mutanen su haddace Ƙur'ani a cikin sauƙi. To daga nan ne muka samu haddan Ƙur'ani a cikin sauƙi. Za ka samu yaro mai shekara 7 ya haddace Ƙur'ani, mai shekara 5, 6 ya haddace Ƙur'ani. Bin mamaki, sai faidar Shehu ta kawo wannan. Malamai dukkansu ina son su, mutane na ina girmama su, musamman malaman Tijjaniya wanda ba sa ɗariƙa kuma suna inkari. Hakika muna fafatawa da su. Alhamdulillah, na je da yawa, amma ba zan tuno ba tun daga 1970 da nawa ne na soma zuwa dai har yanzu dai, wanda sau biyu ne kawai ban samu zuwa ba. Tafsiri da sa soma da aka buɗe gidan rediyo a Bauchi, suka ɗauki tafsiri na suna sawa. Daga ba sai waɗansu mutanen gwamnati suka zo cikin asiri suka ce ya kamata tafsirin nan naka na Bauchi a kai shi Kaduna, saboda mutane su ji a duniya gaba ɗaya abubuwan da Malam Abubakar Gumi yake faɗan nan. Idan an je an yi comparing, za a gane wanne ne gaskiya, wanne ne ƙarya, da naka da nasa. To shi kenan sai suka mai da karatu na ya koma Kaduna wajen 1900 da ko 71 babu ne haka dai, da ko wajen 80 ne. Abubuwan da suke faranta mai rai ba kaman in ji musulunci ya bunƙasa, ɗariƙar Tijjaniya ta bunƙasa, faidar shi Ibrahim ta bunƙasa, abin da nake jin daɗinsa kenan. Duk abincin da mutane musulmi na arewa suke ci ina cinsa. Ban buri na mutuwa da imani. Abubuwa da na gamu da su tun da shekarun nawa da yawa yanzu, abin da babu da a cikin shekara 100 ɗan kaɗan ne a cikin shekarun nawa, saboda tsawon wannan lokacin abubuwa duka a mance su ake yi. In alheri ya kamsa a manta da abin da ba alheri ba. Amma abin da ya faru kwanan nan na mutanen arewa da suka ce za su hana karatun Ƙur'ani, musamman an ce wai gwamnoni 19 sun yi taro a hana karatun Ƙur'ani, har suka je gidana da motoci da bindigogi suka kamo almajirai cikin gidana suka tafi da su. Ban san inda suka kai su ba, wai za a hana karatun Ƙur'ani. Subhanallah. Ai Alƙur'ani, dukkan wanda yake gaba da Alƙur'ani ba zai mutu yana musulmi ba ko yana sallah. Babban mu'jizar manzon Allah kenan. Akwai raƙumin Naƙatu Salihin wanda ta zama mu'jizan Annabi Salihu. Allah yana kiran wannan raƙumi raƙuminsa, hazi naqatullahi lakum aya. Allah yana labtun kaya ne a Ƙur'ani a kan raƙumi. Allah yana ɗora mutane na kan raƙumin.
Amma ce raƙuminsa ne, ce kar ku taɓa wannan raƙumi, duk in kuka taɓa fa bala'i zai same ku, azaba za ta same ku. Suka taɓa kuma sai azaban ta same su. To wanda ya taɓa mu'ujizar Annabi Salihu azaba ta same shi, zai taɓa mu'ujizar manzon Allah ne bai gamu da azaba ba? Alƙur'ani nan mu'ujizar manzon Allah ne, ba su da iko su hana karatun Qur'ani, har su mutu za su mutu ana karatun Qur'ani, amma ba za su iya hanawa ba. To sauran masu yawo a gari duk bai dami mutane ba sai yawon almajirai. Kar almajiran Qur'ani su yi.